الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إن تغيير العملة النقدية في مثل هذه الآونة أمر يحتاج إلى تريث وإلى إمعان النظر والتفكير، فالله المستعان وعليه التكلان. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu har izuwa ranar sakamako. Ya ƴan uwa masu albarka, yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta wa wannan al'umma, fiyayyar al'umma ta fiyayyen halitta, yin nasiha a tsakaninmu ijunanmu, wanda wannan shine ya tabbatar da samun ɗaukakanmu da fifikonmu akan waɗanda ba mu ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana sirrin ɗaukakar wannan al'umma da sirrin fifikonta da sirrin ratar da ta bawa waɗanda suke gabaninta. Wannan ba komai ya jawo ba face nasiha wa juna da faɗakar da juna da tunatar da juna ta hanyar da ta dace a lokacin da ya dace. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuntum khaira ummatin, kun kasance fiyayyar al'umma, ba dan kun fi waɗanda suka gabace ku yawan shekaru ba, ba dan kun fi su yawan tattalin arziki ba, ba dan kun fi su tsawon rai ba, ba dan kun fi su duk wani abin da za a faɗa na duniya ba. Domin Allah ya ce duk ma abin da za a faɗa na alatun duniya sun fi ku. Walaƙad makkannahum fi ma in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum idh kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Ubangiji ya ce mun ba su abin da ku ba mu ba ku ba. Mun ba su kaifin ji, mun ba su kaifin gani, mun ba su kaifin tunani, mun ba su yalwar jiki, mun ba su yalwar tattalin arziki, mun ba su tsawon rai, mun ba su lafiya. Cututtukan duk da kuke a yau su ba su san su ba. Abubuwan duk da suke damun ku a yau su a jiya da shekaran jiya ba su dame su ba. Amma tare da haka Allah ya fatali da su, ya yi watsi da su, domin wannan bai tsinana musu komai ba, kuma ba wannan ne abin da zai burge Allah subhanahu wata'ala dan ya so su ba. Da haka a wata ayar Allah subhanahu wata'ala ya ce dalilin da yasa kuka fi su, dalilin da yasa kuka ɗaukaka a kansu, ta'muruna bil ma'ruf, saboda ku kuna umarni da kyakkyawa. Duk inda kuka ga an yi ba daidai ba za ku yi ƙoƙari ku faɗakar, za ku yi ƙoƙari ku tunatar. Wannan sifa ce da annabinku ya gadar muku da ita, kuma kuma kuka gada daga gare shi, da wannan kuka ɗaukaka akan dukkanin wanda ba ku ba. Domin duk wanda zai ga ana ba daidai ba ya ce a bari, wannan masoyi ne na gaskiya. Tare da cewa da yawa daga cikin mutane sukan ɗauka irin wannan ba masoya ba ne, ‘yan adawa ne, ‘yan ba sa ganin zarau ne sai sun tsinka, in a yare ne na siyasa baya yin mu, baya tare da mu, yana kaza yana kaza. Wannan maganar banza ce, magana ce ta son zuciya, magana ce ta ƴan kore, magana ce ta masu neman ƙashin miya. Duk mutumin da zai zo ya kewaye shugaba, ko ya kewaye wani mawadaci, ko ya kewaye wani mai faɗa aji, ya ce duk abin da kai daidai ne, kowa yana son ka, duk abin da kai shine daidai, wa'yancan da suke cewa kaza da kai ba daidai ba ne ƙarya suke, maƙiya ne, siyansu akai. Wallahi in kana da hankali ka san wannan ba masoyi ba ne, ka san wannan ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin arziki ba ne, ɗan tayi daɗi ne, ɗan ka bashi biyan bukatarsa ne. In ya so ya barka da zunubinka, ya barka da mummunan sakamakonka, ya barka da tofin alatsi ne da Allah zai maka da kuma sauran bayan Allah za su yi taimaka. Ya hana ka ka fahimci gaskiya, ya hana wanda zai gaya ma gaskiya ya matso kusa da kai, ya nuna maka dukkan abin da kake yi alhalin kai ka sani kai ɗan adam ne cewa daidai ne, wai kai baka kuskure, alhalin babu wani ɗan adam da Allah ya shi a duniya wanda baya kuskure. Daka dole ne manyan mu su yi hattara, Kama daga kan shugabanni, attajirai, masu faɗa aji, su san suwaye waɗanda suke kewaye da su. Lokacin da aka gaya maka kuskurenka, aka faɗakar da kai, to wannan ƙauna ce. Shugabannin ƙwarai sukan tanadi waɗanda suke gaya musu gaskiya ko mun rintsi. Wani lokaci su suke takawa da kansu su je, wani lokaci kuma su sa a ɗauko su su ce duk ɗan kore su fita, gaya mun gaskiya tsakaninka da Allah, me ke faruwa a gari, wane yanayi al'umma take ciki. Umar ɗan Khattab yana faɗa, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce nadarallahu imra'an ahada ilayya uyubi. Allah ya albarka ga mutumin da ya ga kurakurai na ya zo ya same ni ya gaya min. Bai ji shayina na kasantuwa ta Umar ba, bai ji shayina na kasantuwa ta shugaban ƙasa ba, bai ji shayina na ina da kotu, ina da kurkuku, ina da sojoji, ina da 'yan sanda ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minu mir'atun li akhi. Shi mumini madubi ne ga ɗan uwansa mumini. Me amfanin madubi ga mutum? Shine ya rinka kallon kansa, inda ya ga yayi kyau sai ya daɗa tabbatar da wannan kyan, inda ya ga bai yi kyau ba kuma sai ya ƙoƙarin ya gyara. To haka ake so al'umma ta kasance i juna. Idan ka ga ɗan uwanka yayi ba daidai ba, yi masa nasiha dan ya gyara. Kai ma in ya ga kayi ba daidai ba, kai yayi maka nasiha dan ka gyara. Ubangiji ya ce wal asri, na rantse da zamani, innal insana lafi khusrin, lalle dukkan ƴan adam suna cikin hasara da taɓewa, illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aiki nagari, wa tawasau bil haqqi, suka yi wa junansu wasiya ta hanyar gaya wa juna gaskiya, wa tawasau bis sabri, kuma suka yi wa junansu wasiya da cewa ayi haƙuri, ayi haƙuri, domin haƙuri shine silar da ke kai mutane zuwa ga riba da ɗaukaka da samun biyan buƙata. Wa alam anna nasra ma'a sabri, maza Allah ya ce ku sani ba a cin nasara sai an yi haƙuri, kuma mai haƙuri shi yake dafa dutse har ya sha romansa. Daka yana daga cikin alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wannan al'umma da shi, ya yabe ta da shi, shine kasantuwarta al'umma mai nasiha. Duk rantsi, duk lalacewa, duk taɓarɓarewa al'amura, manzo Allah ya rantse ya ce Allah ya min alƙawari a cikin al'umma ta ba za a rasa masu nasiha ba. Ubangiji kuma ya ce matuƙar akwai masu nasiha a cikin al'umma, to Allah yakan ɗaga wannan al'umma ƙafa, ba zai halakar da ita ba. Ko da akwai mutanen kirki a cikin al'umma, Allah yana iya halakar da ita, amma in dai akwai wanda za su ce a bari, to Allah yana ɗaga wannan al'umma ƙafa. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Ubangijinka baya halakar da al'umma duk zaluncinta in dai akwai ƴan a gyara a cikinta. Amma manzo Allah ya ce ko mutanen ƙwarai ne a ciki, in dai za su ja bakin su su shiru, sai Allah ya halakar da su. In dai ana ba daidai ba, ba za su hana ba. Nana Zainab bintu Jahash, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace wata rana annabi yayi baccin rana a gidana, sai ya tashi a firgice, yana salati, yana sallallami, yana la ilaha illallah wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. La ilaha illallah, ba ne halaka, azaba ta kusa ta cimma larabawa saboda wani sharri ya zo dab da ƙofar garin su ba su san shi ba. Zainab tace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya Rasulullah, ana haliku ko anuhlaku wa fina salihun? Yanzu za a iya kashe mu, a halakar da mu, alhalin a cikin mu akwai nagari irinka, irin Abubakar, irin Umar, irin Uthman, irin Ali. Manzo Allah ce na'am, idza khasura al-khabus, in dai barna ta yawa duk muka ja baki muka shiru, to Allah sai ya rufe garin ya kifar da shi baki ɗaya. Amma duk lalacewar gari, in dai za a samu wanda zai ce a bari, a yi, a hir, to Allah madaukakin sarki ya yarda da cewa wannan al'umma tana gab da ta gyara, tana gab da ta kama hanya madaidaiciya. Allah ka datar da mu. Ya ƴan uwa masu albarka, hadisi ya tabbata daga bakin manzon tsira, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya ce addinu an-nasiha. Shi addinin musulunci gaba ɗayansa yana cikin nasiha. Yi kaza daidai ne, bar kaza ba daidai ba ne. Gaba ɗaya wannan shine saƙon da addinin musulunci ya dunkule yake ɗauke da shi. Sahabbai suka ce liman, ya ma'aikin Allah, gawa ake nasihar? Qala lillah, ya ce ga Allah. Nasiha ga Allah, kai imani da shi, ka bauta masa, ka kadaita shi, kada ka hada shi da kowa. In kai haka kai wa Allah nasiha. Wali rasulihi, ana yi wa manzon Allah nasiha. Nasihar manzon Allah, a so shi, a ƙaunace shi, a girmama shi, a mutunta shi, a yi masa biyayya. Kada a bauta wa Allah in ba da abin da ya koyar ba.
kuma a gazgata shi cikin dukkan labarin da ya bayar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wali a'immatil muslimina, nasiha ga shugabannin musulmi. Gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ciyaman na local government ne, ko ma wane ne, in dai yayi abin da ya dace a yi masa nasiha, manzo Allah ya ce shi ma a yi masa nasiha. Da haka hatta shugabanni ana yi musu nasiha. Wali a'immatil muslimin wa ammatihim. To sannan farar hula ga magarin musulmi, ya zama nasiha tana gudana a tsakaninmu. Duk wanda ya ga yaro yana ba daidai ba, yaro na kowa ne, yi masa faɗa. Duk uban da yake jin dan an yi wa ɗansa faɗa tsanarsa aka yi, ba a yi daidai ba, to ya zauna ya shirya ranar da wannan ɗan zai zo ya sa shi kuka, zai zo ya ɓata masa rai, zai zo ya sa shi takaicin rayuwa. Bahaushe ya ce ɗa na kowa ne, kuma ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi. Abin da ake nufi da ƙin, ka gaya masa gaskiya duk da ɗacinta, wannan ɗacin da ya ji shi zai sa masa farin jinin duniya in ya gyara, in yi abin da ya dace. Amma ka kankane shi, ka kare shi, ka hana wani abu ya taɓa shi, ka hana shi ya samu gogewar rayuwa, ka hana a gaya masa gaskiya, ka ƙi ka yi masa faɗa, ka zira masa ido, wannan zai ja ya lalace, ya fanɗare, wanda kuma duniya za ta ƙi shi. A ƙarshe ba duniyar ba, kai kankan da kake ganin abin da kai masa a farko soyayya ce, sai abin ya zo ya sanya ka kuka, sai abin ya zo ya zame maka takaici da dana sani. Da haka ita al'ummar musulmi al'ummar nasiha ce, ba abin da yake gyara ta in ba da nasiha ba. Matukar al'ummar musulmi ba za ta yi wa junanta nasiha ba, to ta lalace, ta ɓalɓalce. Matukar al'umma za su buɗe ƙofar nasiha, to ƙofar gulma za ta rufe. Amma matuƙar mutane za su daina nasiha, to gulma kuma za ta buɗe, da cin naman juna, da hantarar juna, da zinɗan juna, da yaficen juna, wanda kuma duk waɗannan a ƙarshe ba abin da za su haifar a cikin al'umma face gaba da ƙiyayya da tarwatsewa da rashin cin nasara akan dukkanin abin da aka sa gaba. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. A wani hadisin na Jarir ibn Abdullah al-Bajali cikin Sahih al-Bukhari ya ce na zo zan musulunta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya kafa min sharuɗa. Yace to ka sani za ka yi imani da ni akan za ka tsaye da sallah. Yace na yadda. Za ka yi imani da ni akan za ka ba da zakka in Allah ya hore ma. Yace na yadda. Yace kuma za ka yi imani da ni akan duk inda ka ga wani musulmi yana ba daidai ba za ka yi masa nasiha. Yace na yadda. Daka nasiha matsayinta ya kai hatta shiga musulunci manzo Allah yana kafa wa mutane sharadi da ita, sai in za ka yi sannan za ka shiga musulunci. Ba wai aba ce wacce in na ga dama in yi, in na ga dama kar in yi ba, tare da cewa kowa yana yin ta ne gwargwadon matsayinsa, gwargwadon damar da Allah ya bashi, gwargwadon iliminsa, gwargwadon iko da kuma isuwa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi zuwa ga wanda za a yi wa nasiha din. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi. A wani hadisin wanda Imam Muslim ya rawaito da Imam Malik a cikin Muwatta daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah yarda lakum thalathan, Allah ya yarje muku abubuwa guda uku, wa yaskhatu lakum thalathan, ya kuma ki ku yi abubuwa guda uku. To guda ukun da ya yadda, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, da farko ku bauta masa kada ku hada shi da kowa, wannan kan Allah ya yadda da wannan. Abu na biyu, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an, kuma ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku. Igiyar Allah shine Alqur'ani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kalmar shahada da Allah ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah baki ɗayan ku kada ku rarraba. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Manzo Allah ya ce ga hanyar Allah, ku bi ta kada ku sauka daga kanta, domin matuƙar kuka sauka daga kan hanyar Allah to za ku koma bin hanyoyi na son zuciya, hanyoyi na shedan, wanda a ƙarshe za ku watse, za ku tarwatse, za ku talallatse, al'amuran ku za su ki daidaituwa. Abu na ƙarshe manzo Allah ya ce wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, kuma Allah ya yajje muku ku rinƙai wa shugabanninku nasiha. Yaddar Allah ce ai wa shugaba nasiha, ai masa hannunka mai sanda, a faɗakar da shi, a nuna masa wani abu na sharri da haɗari wanda la'alla shi bai gano shi ba, la'alla kuma ya gan shi amma ta wata fuska bai ƙare masa kallo ba. Domin lokacin da Allah subhanahu wataala ya zaɓe ka ya ce kai ne shugaba ko gwamna a Kano ko shugaban ƙasa a Najeriya ko ciyaman a wani local government daga cikin local governments, kai ko liman ne a masallaci, kar ka ruɗu ka ɗauka cewa ka fi kowa ilimi ne, ba haka ba ne. Kar ka ruɗu ka ɗauka ka fi kowa tunani ne, ba haka ba ne.
Kar ka ruɗu ka ɗauka kafi kowa hangen nesa ne, ba haka ba ne. Yau sau da dama a ƴaƴanka akwai wanda ya fi ka hankali. Yau sau da dama a ƴaƴanka akwai wanda ya fi ka tunani. Yau sau da dama a ƴaƴanka akwai wanda in mulkin ne ma ya fi ka iyawa. Allah dan ya gwada mana misali, ya gwada mana da annabawa guda biyu, da Dawud da ɗansa Sulaiman. Annabi ne ya haifi annabi, kuma dukkaninsu masu mulki. Amma aka zo aka yi hukunci, uban ya yi hukunci, ɗan ya ce baba da ni ne ba haka zan ba. Allah kuma ya ce ɗan ya fi uban gaskiya. Wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ganamul qaum wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Allah ya ce ga Dawuda nan, ga ɗansa Sulaimana nan, suka yi hukunci akan rigimar makiyaya da manoma. Lokacin da tumakan wasu makiyaya suka shiga gonar waɗansu manoma, Dawud ya ce ga yadda za a yi. Ɗan Sulaiman ya ce baba ni ko da ni ne ba haka zan ba. Allah ya ce mu muka ba wa ɗan fahimta ta fita uban, tare da kowannensu namu ne, tare da kowannensu mu muka naɗa shi annabta, mu muka ɗaukaka shi, mu muka girmama shi. To inda a ce da yawa daga cikin masu mulki, da yawa daga cikin masu ɗaukaka, da yawa daga cikin masu wata baiwa suna tuna haka, to da ba su nisanci mutane ba, da ba su a nesanta su da mutane ba. Ko yaya tunaninka ya kai, ko yaya hankalinka ya kai, in ka haɗa naka da na wani sai ka ga abin ya fi. Domin ba yadda za a yi ɗaya ta haɗu da ɗaya kuma ta ci gaba da zama a ɗaya. Dole in ɗaya ta haɗu da ɗaya ta zama nawa? Biyu. In kana da tunani ɗaya ka haɗa da na wani, yanzu ya zama biyu, biyu ta fi ɗaya. Da haka duk abin da ‘'yan kora za su zo su ziga ka, ko jiniya ko makamancin haka, ka yi tawaru'u ga Allah, ba kai kaɗai ya halitta ba. Kuma Allah ya raba falala a cikin bayi. Da yawan annabawa sun ɗauka su kaɗai suke da falala, Allah ya nuna musu akwai wasu ɓoyayyun bayi da muka yi wa falala. Annabi Musa alaihi salam yana cikin ulul azmi minar rusul, yayi wa'azi a cikin banu Isra'ilawa. Daga cikin masu sauraro wani ya tambaye shi ya ce, kai Musa, a duniyan nan ku akwai wanda ya kai ka ilimi? Musa ya ce babu. Sai Allah ya ja masa kunne ya ce a'a, akwai wani baka ma san shi ba, mun ɓoye shi, ya fi ka ilimi. To amma da yake alheri Musa yake so, sai ya ce Allah to yaya zan bi in je gare shi? Sai Allah ya ce ɗauki kifi, kifi ne zai kai ka makaranta. Kaga mu a misali na Hausa sai mu ce daƙiƙi mai kwakwalwar kifi. Kifi ba daƙiƙi ba ne, kai kake masa kallon daƙiƙi. Akwai ilimin da yawa da ya sani baka sani ba. Kifi yana kai annabi makaranta. Da haka kifi ne ya kai Annabi Musa makaranta. Annabi Musa yana tafiya da ɗan rakiyarsa, sun ɗauki kifi sun sa a jaka. Da suka sha wahalar tafiya, suka sha wahalar tafiya, Musa ya ce kai kifin nan da mu mutu da yunwa gwanda shi mu yanka mu ci. Atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kawo mana kifin nan mu yanka mu cinye. Kala sai almajirin Annabi Musa mai riƙe masa jaka shine Annabi Yusha ibn Nun, lokacin bai zama annabi ba, ana tarbiyarsa. Qala ara'aita idh awaina ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hud. Yace ya annabin Allah, yau lokacin da muka rabe jikin wani dutse dan mu dan huta, fa inni nasitu al-hud, na yin manta jakar kifin a can. Wa ma ansanihu illa shaytan, kuma ba wanda ya mantar da ni jakar sai shaytan. Annabi Musa ya ce zalika ma kunna nabigi, wai abin da muke nema kenan kifi ya bata. Kifin da ya bata inda ya batan a nan ne makarantar take. Ubangiji ya ce fartadda ala atharihima qasasa, sai suka dawo da baya. Suna zuwa fa wajada abdan min ibadina, sai suka tadda wani bawa daga cikin bayinmu. Bai kai Musa daraja ba, amma Allah ya masa wata baiwar da bai wa Musa ba. Da haka Musa ya ce da shi hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida? Yanzu ba na bi ka ba dan ka sanar da ni wani abu daga cikin abin da Allah ya sanar da kai na shari'a. Ma'ana kana shugaban ƙasa, wani a ƙauyen ƙayau sai ya baka aidiyar da wallahi a Abuja babu mai ita. Kana shugaban ƙasa, wani a jejin Allah sai ya baka shawarar da wallahi zaka gyara mulkinka. Abinda Allah ya nuna kenan a kisar Annabi Musa. Shi wannan bawan a daji fa yake, Musa yana gari. Musa ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli ne fa. Darajar Musa ta kai yana magana da Allah kai tsaye. Wa kallama Allah Musa takalima. Musa kalimullah. Darajar Musa a shugabancin ƙasa ya kai darajar Musa? Amma Allah ya ce koma akwai wani bawa can ka nemi shawararsa, al'amuranka za su gyaru. Wannan shine abin da ya kamata shugabanninmu su rinka sawa a rai. Kar ka raina duk wani ɗan adam da ka gani, akwai baiwar da Allah ya masa, kuma ka nemi fa'ida daga wajen bayin Allah. Idan kai haka Allah zai gane kayi tawaru'u, Allah zai gane da gaske kake so, gyaran ne a gabanka ba wai son kanka ba ne ba.
To sai Allah madaukakin sarki ya rinka buɗa maka al'amura, ya rinka haskaka maka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin abin da Allah ya yarje muku ku yi shine ku rinka wa shugabanninku nasiha tare da mutuntawa da girmamawa. Imam Zurqani da ya zo sharhin wannan hadisi a cikin Muwadda sai yake cewa wanda aka ce man wallahu Allahu amrakum, wanda Allah ya jibinta muku al'amarin, ya jibinta masa al'amarin ku, ya ce huwal Imamu, shine shugaba, ma'ana mu ce shugaban kasa kenan. Yace wa nuwabuhu, da wakilansa, gwamnoni, sanatoci, yan majalisa, ministoci, dukkaninsu sun shiga. Yace bi mu'awanatihim alal haqqi, ku rinka taimaka musu akan gaskiya, ku gaya musu ita kuma ku rinka nuna musu ita ta hanyar da ta dace tare da girmamawa da mutuntawa. Wa da'atihi fihi, kuma in dai shugaba ya gano abu daidai ne ya ce ayi, to dole ne mutane su yi masa biyayya cikin wannan. Wa amrihim bihi, in kuma bai gane ba to dole ku ganar da shi, ku faɗakar da shi, ku ba shi shawara cewa ranka ya daɗe, abu kaza ɗin nan kaza ya kamata, abu kaza da aka ce za a yi bai kamata ba. Wannan haƙƙi ne akan kowa, musamman malaman al'umma, musamman dattawan al'umma, musamman masu faɗa a ji a cikin al'umma. Dole ne gwamnati ta ba su dama na isar da ire-iren waɗannan saƙo don a gudu tare a tsirar tare. Sannan ya ce wa tazkirihim bi rifqin, a rinka tunatar da shugabanni ta hanyar tausasawa, ta hanyar girmamawa, ta hanyar mutuntawa, ba tsinuwa ba la'anta ba, ba kuma kaskantarwa ba. Wa lutfin, da tausasa zance, wa ilamihim bima ghafalu anhu min huquqil muslimin, kuma dole a rinka gaya wa shugabanni abin da ba su sani ba na halin da talakawa suke ciki. Talakawa suna kwana da yunwa, shugaba yana cikin bila ba zai sani ba. Talakawa suna kwana ba su ci abinci ba, yana cikin AC, yana cikin jiniya, ba zai san wannan ba. To amma dole a rinka aika sakonnin da za su isan masa, ko a taka a je da kafa da kafa in an san zai ba da damar da za a gaya masa. Wannan wajibi ne akan duk wanda zai iya keɓewa da shugaba ya keɓe da shi ya gaya masa haka. Amma wa tarkil khuruj alaihim, banda yi musu tawaye, banda jan zanga-zanga, musulunci bai yadda da zanga-zanga ba. Wa du'ai alaihim, banda yi musu addu'ar la'anta da tsinuwa, amma kuma dole ne a gaya musu gaskiya ba tare da an tsine musu ba, ba tare da an ci mutuncin su ba, ba tare da an wulaƙanta su ba. Wa yuta'allafu quluban nas li ta'atihim, kuma dole ne a rinka nuna wa mutane su girmama shugabanni. Wannan duk haƙƙi ne na wanda zai iya isa ga shugaba ko wanda yake iya faɗa a ji a cikin al'umma ya tsayi da haka. Da wannan, ya ƴan uwa masu albarka, sanin kowa ne halin da talakawan Najeriya suke ciki a waɗannan kwanaki. Akwai abubuwan da baka da buƙatar sai ka gaya wa mutane, jikinsu ya gaya musu, jiki magayi ne. Akwai abubuwan da yau ba sai ka shiga gidan rediyo ba, ba sai wanda ya je makaranta ba, ko wanda yake kwana a gindin tumfafiya ya san halin da ake ciki. Yanzu a dawa ya san wata dala, ina ruwanka da ita? Amma yanzu akwai mutumin da bai taɓa ganin dala ba, amma ya santa a magance, ya ganta a kwanan tuwansa, saboda rayuwarsa ko a ina yake tana alakance da dala. Da dala ta motsa, komai sai ya motsa. Da haka mutane sun riga sun san dala, sanin shanu, da wanda kuma suka yi mata sanin keke da keke. Haka nan man fetur, duk inda man fetur ya taɓu, rayuwar mutane sai ta taɓu. Sawa'an kana da abin hawa baka da shi, sawa'an abin ni kake ko a ƙauye, kai ko jaki kake hawa, in fetur ya motsa sai ka ji a jikinka. Saboda rayuwa ta ta'allaka da waɗannan abubuwa, a nesa ko a kusa, a birni ko a ƙauye. Da haka shugabanni, ku ji tsoron Allah. Farashi yana hauhawa a cikin al'umma, rashin aikin yi kullum yana ƙaruwa a cikin al'umma. Wallahi summa tallahi, ku sani, idan ba ku yi abin da kuke iyawa ba iyayenku, wallahi Allah ba zai ƙyale ku ba. Allah ba zai ƙyale ku ba. Idan ba ku yi duk wacce za ta yiwu ba don rayuwar mutanen nan ta ji sauƙi, don maƙogwaransu ya ji sanyi, to wallahi ku sani kuma Allah ba zai sauƙaƙa muku ba. Akwai ranar da tafi wannan rana, tafi wannan duniyar wahala da kunci, shine ranar shiga kabari, ranar kwanciyar kabari, ranar da babu ɗan kore, babu AC, babu jiniya, babu odila. Za ku shiga kabarinku kuma kuna buƙatar iska a wajen, kuma kuna buƙatar sanyi a wajen, kuma kuna buƙatar kaza. Ba abin da zai sanyaya muku, ba abin da zai sa ku ji iska ko ku ji sanyi, wallahi sai wannan ayyukan na alkhairi da za ku yi, wanda ba nafila ba ce, farilla ce a kanku. Yadda kuka san sallah wajibi ce a kanku, haka kula da haƙƙin talakawa nan yake wajibi a kanku. Sallah wajibi ce da Allah ya ɗora muku, wannan kuma wajibi ne da kuka ɗora wa kanku da alƙawarin Allah. Dukkanin su wajibi ne akan ku sai kun sauke su. Da haka ya ƴan uwa, wajibi ne shugabanni su abin da suke iyawa dan al'amura su gyaru, na sauƙaƙa rayuwa da kulawa da raunin masu rauni da talaucin talakawa. Kowane lokaci talaka shine abin tausayi. Kowane lokaci talaka shine abin kallo. Dukkanin shugabanninmu lokacin da za su hau mulki, da talakawan nan suka fake, kafaɗa su suka taka. Talakawan nan su ne waɗanda ake rarrashi, su ake yi wa magiya, su ake nuna an damu da su. Amma abin da zai baka takaici, da yawansu in suka hau mulki ba wanda yake shan wahala kamar talakawa. Masu kuɗi sai dai su ƙara kuɗi, masu wadata sai dai su ƙara wadata, masu samu sai dai su ƙara samu, talaka kuma kullun ya ta baya. Ya mai girma shugaban ƙasa, talakawa sun yi halacci. Wannan abu ne wanda ba sai mun faɗa ba. Babu gwamnatin da ya kamata talaka ya ji sauƙi kamar wannan. Amma abin takaici, abin tausayi, abin aikuka, ba gwamnatin da talaka yake ɗanɗana kuɗarsa a Najeriya a 'yan waɗannan shekaru irin wannan gwamnati. Gwamnatin da aka ce da talakawa ku raka, ku tsare, ko ba haka ba, duk wanda ya biyo ku buge shi ko ku halaka shi, kuma talakawa ba wanda ba su yi ba daga cikin waɗannan. Muna faɗar wannan ne, ya mai girma shugaban ƙasa, don mu tuna maka jiya, mu tuna maka abin da ya faru. Talakawa sun zaɓe ka da ƙuri'arsu, sun zaɓe ka da aljihunsu, amma talakawa suna shan wahala. Yana daga cikin abin da ya fi komai tada hankali, ya fi komai firgita mai tunani a 'yan waɗannan kwanakin, musamman a satin nan da muke ban kwana da shi, maganar da ake yi na cewa gwamnatin tarayya za ta canja kuɗi. Duk mai hankali da tunani ya san an doso wata gaba mai haɗari, mai tashin hankali. Ya mai girma shugaban ƙasa, a shekarar 80s lokacin da kai mulki kana soja, wannan yana daga cikin kuskure babba da kai wanda manya ba su manta da shi ba. Aka canja kuɗin ƙasa a ƙanƙanin lokaci, la'alla dan manufar a karya waɗansu, amma waɗannan da aka nufi a karya sun ba su karyu ba. Ƙarshe sai talakawa ne wanda ba su ji ba ba su gani ba suka karye, wasu suka mutu, wasu suka gamu da munanan cututtuka, wasu suka yanke jiki suka faɗi, wasu tun daga wannan lokacin da suka faɗi ba su sake tashi ba. Shi yasa in baka manta ba, lokacin da ka shiga siyasa, abin da manya suke cewa Buhari na yara, mana ba su san ka ba. To amma abin mamaki, a waɗannan kwanaki ake so a maimaita irin wancan abin da wallahi summa tallahi kuskure ne. Idan mai girma shugaban ƙasa yana tunanin zai canja kuɗi a wannan ƙanƙanin lokacin daga yanzu fa zuwa 31 ga watan Januwari, wata 3, idan an ce a canja kuɗin Najeriya a wannan lokacin saboda ƙila waɗansu ko za su yi rigging ɗin siyasa kamar yadda aka ce sun tanadi kuɗi ko kaza ko koma wani irin dalili ne, wanda talakawanmu saboda rashin wayo wasu sun koma suna tunanin cewa wai za a cire ajami ko kaza. Ko da cire ajami wani abu ne wanda yake daban, amma ba cire ajami ne haɗarin ba. Duk yadda ake maganar cewa mutane su kai kuɗi banki, mutane su kai kuɗi banki, bankunan namu da da yawa 'yan yahoo suna iya shiga su su sace kuɗin mutane. Ya kake da amanar ka kai kuɗi banki? Har yanzu akwai iyayenmu a ƙauye, har yanzu akwai mawadata da ɓoye kuɗinsu suke yi, ba za su kai banki ba. Waye wasu bata kai ba. Inda kuɗinka ne za ka ɗauka ka kai, amma kana so ka fitar da kuɗinka da kuka ba za a baka ba. Wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗinsa da ya ɓata rayuwarsa wajen nema ya kai wajen da in yana neman kuɗinsa sai an ɓata masa rai? Da haka har yanzu mutanenmu waye wasu bata kai haka ba. Idan ka zo ka ce a canja kuɗi a ƙanƙanin lokaci, to waɗannan mutanen talakawan su zaka karya. Manyan masu kuɗin nan da kake gani, manyan manyan ma'aikatan bankin nan da manajojin bankin nan da kake gani, yaran su ne. In suka ce a zo gidajensu a ɗebi kuɗinsu a je a canja musu, canja musu za a yi. Da haka in su kake targeting ka karya dan wani saɓani tsakaninka da su ko wani abu, wallahi ba su san ma ana yi ba, ba ma kuma za su san ana yi ba. Da yawan su kuɗinsu a dala yake, naira bata dame su ba. Amma talakawan nan da kake gani masu ci da ƙyar, wani a ƙarƙashinsa akwai mutum 10, mutum 20, mutum 30 da kuɗinsa suke samun abin da suke ci. Idan ka karya shi, ka karya waɗannan mutum 10. In ka lalata jarinsa, ka lalata waɗannan mutum 10. To kan a kai wannan lokacin, yanzu ka tambaya a cikin ƙauyukanmu, ka tambaya a cikin unguwanninmu, yaya rayuwarmu take yanzu? Duk wata unguwa a garin nan za ka samu yanzu, in ba unguwannin da tuntuni suka farga matsalar tsaro ta dame su suka tashi suka yi wa kansu da kansu kiyamun laili ba, yanzu dukkanin unguwanni zaka tara ana ƙara katanga. Yara sun zama 'yan ɗauke-ɗauke, saboda yaro ne a gidansu su biyar su 10, babansu bai kawo komai ba, basu ci ba, dole da daddare su fita su je su barke shagon tela, su barke shagon kanti, su barke kaza, su barke kaza don su samu abinci. Wannan fa shine yanayin da muke ciki. To wallahi in aka ce za a tabbatar da wannan policy na canja kuɗi, to sai dai abin da Allah ya yi.
Sai dai abin da Allah ya yi. Wanda yake cikin wahala ne zai ƙara shan wahala. Wanda kuma bai san wahalar ba ko yake ɗan sausa saisi, to shi ma zai faɗo ciki. Da haka mai girma shugaban ƙasa, tare da girmamawa, tare da mutuntawa, tare da fatan alkhairi, a yi lafiya a gama lafiya, ka tuna wannan yana daga cikin abin da ya bar maka mummunan tabo a mulkinka na baya, canja kuɗi cikin gaggawa da aka yi. Wai to menene ma maslahar a canja kuɗi? Amerika shekarar ta nawa da dala? Ingila shekarar ta nawa da sterling pound? Ni dai ba masanin tattalin arziki ba ne ba, amma dai da ni da ku duka mun yi tarayya akan cewa shi dai mai girma shugaban ƙasa canja kuɗi da ya a mulkinsa na baya na daga cikin abin da ya jefa ƙasar nan cikin bala'i. Da haka ko shakka babu wannan abu muna faɗakarwa, muna nusarwa tare da magiya da lallami da fatan alkhairi a duba wannan al'amari. Abu ne wanda lalle yana da buƙatar a sake hangen nesa, a sake nazari, a sake duba na tsanaki. Talakawa suna cikin bala'i, talakawan nan amana ce a wuyanku. Talakawa suna cikin mawuyacin hali, talakawan nan haƙƙi ne a kanku Allah ya ɗora muku, kuka ɗora wa kanku. Wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku. Wallahi summa tallahi sai kun ba da amsa a gaban Allah game da haƙƙin talakawan nan da ake ta wasa da rayuwarsu, ake ta kantafi da rayuwarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya sauƙaƙa mata, Allah ka sauƙaƙa masa. Allah, duk wanda ya jibinci al'amarin al'ummata ya gallaza mata, Allah ka gallaza masa. Manzo Allah ya faɗi wannan tare da rahamarsa, tare da jin kansa, amma jin kan al'ummarsa ya fi komai a wajensa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah yana cikin kwanciyar ajali, su ma yake yana farfadowa, amma yana ummati ummati, Allah al'ummata al'ummata, Allah al'ummata al'ummata. To da ka kowaye kai shugaba ka sani wannan amana ta manzon Allah ka ɗauka. In ka yi daidai, alherin da ya roƙa maka ya same ka. In kuma ka saba da gangan da ganin dama, kila dan saɓaninka da wasu, to zaka je ka bawa Allah amsar abin da kai. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka yi riko da hannun shugabanninmu zuwa ga abin da kake so ka yadda da shi. Allah madaukakin sarki ka sauƙaƙa mana wannan kuncin rayuwa da muke ciki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin.